Shi ne karatu.
Na'am.
An kashe shi me ya yi? Yana zagin manzo Allah, yana cutar da manzo Allah. Kaga balle musulmi kenan. Ai da yana kafirci ba ruwa da shi, amma fa innahu yuzillaha wa rasulahu, yana cutar da Allah da manzonsa, aka kashe shi. Wa qawli, yawwa, shi ne sai ya ce mene?
نعم، وألل بأذاه له.
Ai kuma maganar cewa aka kashe shi don ya ce yana cutar da shi ne, ba don yana kafiri ba ne.
نعم، وكذلك قتل أبا رافع.
Haka ne shi ma Abu Rafi, shi ma ba Yahude ne, an kashe shi, wanda Allah ya tura a kashe shi.
نعم، قال البراء.
Imam Barra ya ce:
وكان يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويؤذن عليه.
Yawwa, kuma shi yana cutar da annabi, kuma duk wanda zai wani abu da zai cuci musulunci, Abu Rafi sai ya ba da gudunmuwa.
وكذلك أمره يوم الفتح بقتل ابن خطل.
Haka nan ba an ji wannan muna da biyun su kenan ko? Sai ce kuma ya ce a kashe wannan Ibnu Hadan, ya ce a kashe shi Da ɗan matansa guda biyu, wanda zai zo yana shan giya, sun yi waƙa, suna waƙe, suna zagin manzo Allah, yana rawa.
وجاريتيه.
Sai manzo Allah ya ce in an gan su a kashe su ko a cikin Ka'aba ne. Kaga Ka'aba haramun ne a ko ma rubutu wanda har roƙa da kana amina, wanda ya shiga ya tsiyo tun da ne. Manzo Allah ya ce ko kun gan shi ya riƙe rigar Ka'aba, ku kashe shi. Aka gan shi a Ka'aba da ƴan matan guda biyu, ana ce ma guda ɗaya a cikin su ana ce mata Fartada, ɗaya ana ce mata Saratu. Kyawawa ne. Aka kawo musu shi, aka kashe shi, aka kawo manzo Allah ko za a yi su. Ana zuwa suka musulunta, manzo Allah ce a ƙyale su, a ƙyale su saboda Allah. Su ɗan matan guda biyu kenan. Kana ta tuganni ya ni da
كانتا تغنيان بسب
suna mashi waƙe na zaki manzo Allah yana jin rawa, yana musu liki da Hausa ko yana musu bani.
وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisi kuma.
نعم، أن رجلا كان يسبه صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zama yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: من يكفني عدوي؟
Manzo Allah ce: wane ne zai isar mun da makiyina?
فقال خالد: أنا.
Sai Khalid ibn Walid ya ce, sai Khalid ya ce, ni na isar maka shi ya Rasulullah.
نعم، فبعثه النبي صلى الله عليه وسلم فقتله.
Manzo Allah ya tura shi, sai ya je ya kashe shi. Ana ce mutumin kuma su an ce cikin ruwa ya kuma fi ƙarfi na Zainab, a Zainab tuna Zainab ɗan manzon Allah. A sai ita ta haihu, amma ko ɗaya ne ko biyu ne ba yaro. To ita wannan Zainab tuna Zainaba tana kan doki, shi wannan huwa Yusuf ibn Nuqaym iya harbin ta. Sai an ce wani sanda ne a cikinta, sai ya cike ta da sanda, tana da ciki, a ciki ya fita. Shi wannan huwa Yusuf wanda ake cewa ana rajulan kana yasubu sallallahu alaihi wasallam, yana zaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Sai manzo Allah ya ce: wa zai isar mun da sharrin mutumin nan? To shi ne aka ci shi ya ce kina da Zainabu da ciki, sai da cikin ya fita wani abu a hannunsa. Shi wannan huwa Yusuf ibn Nuqaym ne, an gane ko? Sai halin da ce zai isar maka sharrin sai Rasulullah fa ba asaru nabi, manzo Allah ya tura shi, aka tana je kashe shi.
نعم، وكذلك أمر بقتل جماعة ممن كان يؤذيه من الكفار.
Kai, mutane da yawa, ai kuma an baka guda uku ko huɗu. Manzo Allah ya sa a kashe su daga cikin kafirai. Kuma yanzu ana ma gaya ma ne ba musulmai ba, don kanka ce don ku musulmi ne yana ji manzo Allah. Saboda haka in kafiri yana ji manzo Allah, aka rambanta da shi, a kashe shi, ka a jira alƙali. Idan ba su sai ba a same shi ba.
نعم، ويسبه كالنضر بن حارث.
Yau kamar na
نعم، ويسبه.
Ban ji ba.
نعم، ويسبه.
Yau ya zamo yana ji manzo, duk wanda suke zage shi irin wato na Haris.
نعم، كالنضر بن الحارث. نعم، وعقبة بن أبي معيط.
An gane Irin da tsura shi ne wanda saboda bata da aka sauka masa da Qur'ani, wasu ya ce in kana haza wala kuma da ka fatar ana da hijaratu min as-sama ya wuce na da azab da ni don bata. Mai bakwai ce in gaskiya ne Qur'ani na Allah ka samu shiriya. Ya ce Allah, in Qur'ani nan gaskiya ne, ka hana ka. Ba haka ake bata yi, haka ake bata yi. Ai malamai sun yi magana, suka ce tashi dan da Allah ya kore shi da laifin da ya samu ya roƙi Allah, to insha Allah Allah zai gafarta masa kuma zai tsira, zai koma kan hanyar. Sai aka tarce shi, sai ya yi addu'a, ya roƙi Allah, amma roƙon kana rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka jinkirta mu zuwa ran da za a yawmin kiyama.